Assalamu alaikum masu kallo, masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da nake gabatar mana da fassarar shirin Tarkon Ƙauna daga nan channel namu na YouTube mai suna Amatullah TV ko kuma Atwa TV. Ku kasance a waɗannan tashoshi guda biyu domin samun wannan shiri na Tarkon Ƙauna da duk sati za mu riƙa kawo muku. To masu kallo, masu sauraro, idan ba mu manta ba, a shiri da ya gabata, wato Tarkon Ƙauna kashi na 183, ya tsaya ne a daidai inda Zahra ta fito daga gidansu cikin yanayi na kuka, a yayin da hankalin Umar ya yi matuƙar tashi. Tarkon Ƙauna kashi na 184, ci gaba. Umar ne cikin yanayi na mamaki ya tare ta. Umar hankali tashe ya ce mata, "Nodu, me ya faru?" A yayin da Zaira ta kasa magana, ci gaba da kuka take sosai. Daga bisani ta ce, "Baba, babana, da na je gidan." Umar ya ce, "Me ya faru? Ya faɗa miki wani abu mara daɗi ne?" Zahra da kuka take sosai, ta kasa samun nutsuwan da za ta yi magana wa Umar. Umar ya ce, "To shikenan, naji, naji, kinga, kwantar da hankalinki, ki manta da abin da ya faru a ciki." Kuka take Zehra sosai. Riƙo ta Umar yayi ya ce, "Kin yi magana da shi ne?" Zehra sai ajiyan zuciya take, tana ta ajiyan zuciya tana kuka. Ta ce, Da na je gidan." Ta kasa magana. Ta ce, "Baba." Umar ya ce, "To shikenan, shikenan, kar ki damu, naji, ki kwantar da hankalinki, kada ki damu da abin da aka faɗa miki a ciki, kin ji? Naji, shikenan, ya isa, ya isa, ki manta da abin da ya faru a ciki, kin ji? Kwantar da hankalinki, yayi, ya isa haka, ya isa haka. Kin yi magana ne da shi?" Zahra dai ta kasa ba wa Umar amsa. Ita dai kuka kawai take, sai kuma nuni take da hannu tana nuna gidan. Tana je gidan baba. Ya ce, "Shikenan, kin ga, ya isa da Allah, ya isa haka. Yanzu abin da za a yi, ki je mota ki zauna ki jira ni, ni zan je in yi magana da mahaifin naki." Juya Umar ya yi zai tafi, sauri ta yi ta dakatar da shi, ta ce, "A'a, a'a, don Allah kada ka je, kada ka je." Dawo Umar ya tsaya, ta ce, "Don Allah kada ka je, ka bari, kada ka je, saboda a yanzu babu wani abu da za ka iya yi." Ya ce, "Kamar yaya? Akwai mana, aƙalla kuma ya dai ya kamata na yi magana da shi aiko." Ta ce, "A'a, a'a, don Allah, ba zai yiwu ba, a yanzu ba zai yiwu ba, mu tafi gida kawai." Jikin Umar ne sanyi, ya ce, "To shikenan." Riƙo ta Umar ya yi ya kai ta ta shiga mota, shi ma ya zaga ya shiga. Tuƙi yake a hankali, amma duk bayan 'yan mintuna sai ya juya ya kalle ta. Daga bisani ya ce, "Amma dai yanzu kina lafiya dai ko?" Ta ce masa eh. Ya ce, "Kin ga, babu wani abu na kuskure fa da muka aikata. Ya kamata ki sa hakan a ranki. Da fatan za ki min hakan." Juya ta ta kalle shi da jajayen idanunta da ta sha kuka. Ba tare da ta yi magana ba ta kawar da kanta. Umar ya ci gaba da magana ya ce, "Ba na so in riƙa ganin ki a irin wannan yanayi. Ba na so ina ganin ki cikin ɓacin rai. Don haka dole in samo mana mafita akan wannan abin." Zaira dai bata ce komai ba, kallonsa kawai take. Umar ya ci gaba da magana ya ce, "Dole za mu samu hanyar da za mu isa ga mahaifinki. Dole in samu wannan hanya. Amma na ga kin fita kin bar gidan da wuri. Na yi tunanin za ki ɗan tsaya ai." Zaira bata tanka ba, sai daga bisani ta ce, "A'a, ba zan zauna ba." Kuka take shirin fara yi, Umar ya tare numfashinta ya ce, "Kin ga, ki haƙuri, mahaifinki zai fahimce mu, za mu sa shi ya fahimce mu, ko ma yaya zai ɗauki abin, kin ji? Insha Allahu mu ke da nasara, ki yadda da ni, kin ji?" Zaira dai ta kasa magana, sai dai ta ɗan juya ta kalle sa, sannan ta sake mai da kanta. Maganganun mahaifinta ne suka fara faɗo mata a rai, inda yake cewa, "Zahra bata taɓa bani kunya ba ko da sau ɗaya ne. Haka bata taɓa yi min ƙarya ba tunda take a rayuwarta." Ji ta yi kukan ya suɓuce mata. Umar ya ce, "To shikenan, shikenan, daga nan har zuwa lokacin da zaki samu nutsuwa ba za mu sake yin magana akan hakan ba. Shikenan, ki kwantar da hankalinki, kin ji?" Saba ce ta zo ta wani shago ta siya abu, sannan da cakuletinta a hannu tana ɗan sha tana gatsa, tana ‘yan surute-surutenta. Gyara kekenta ta yi, sannan ta na shirin za ta hau domin ta tafi. Hango wata ta yi ta ce, "A'a, wannan ba kamar Nihal ba? Bari dai in gani, anya wannan ba Nihal ba?" Ta ce, "Na rantse ita ce." Ta ce, "Kai, la, ita ce wallahi." Amma ya na ganta kuma da ciki? Ta ce, "Ikon Allah." Sauka ta daga kan keken. Jan keken ta yi da hannu, sannan Ta ja hulanta ta rufe kanta yadda ba za a gane ta ba. Sannan ta biyo ta bayan wannan mata mai suna Nihal. Ta canja murya irin na maza, ta ce, "'Yar uwa, ko zan iya taimakan ki?" Ta ce, "A'a, bana buƙata." Ta ce, "A kawai fa zan ɗan taimaka miki ne fa, ledodin zan riƙe miki, ba wani abu fa. Zan kai miki har zuwa gida, kar ki damu. Daga nan ladan kawai kina iya bani ko da abinci ne in ci, saboda ina jin yunwa, na rantse miki." Ran matan ne ya ɓaci, ta ce, "A'a, na ce maka bana buƙata, ka bar ni zan ɗau abuna. Don haka ungo wannan in yunwa kake ji." Kuɗi ta miƙa Saba. Saba ta ce, "A ke ce miki aka yi ni mabaraciya ce?" Dan ɗage hulan Saba ta yi tana mai yi mata murmushi. Mamaki Nihal ta yi, ta ce, "Ke?" Ta ce, "Ƙwarai ni ce." Ta ce, "La, tsawon lokaci." Ta ce, "Saba?" Ta ce, "Saba." Ce, "Kai, gaskiya na kasa yadda, ke ce wai? Mahaukaci yarinya, ta wani in ganki. Daga ina kika fito haka?" Rungumar da ta yi, ta ce, "Na yi kewarki sosai." Saba ta ce, "Ai abun kunya, ya aka kika manta babbar ƙawarki ta sirri? Mun kasance tsawon shekaru tare." Ta ce, "Duba ta nan mahaukaci yarinya, ki zo da yadda ne kewarki, ya kike kwana da yawa, me ya faru?" Ta ce, "Eh, ina nan lafiya ƙalau, kawai sai kika ganni ba." Ta ce, "Eh, ai na yi matuƙar farin ciki sosai da ganinki." Saba ta ce, "Miƙo wa'annan, suna da nauyi, bari na ɗauka miki ko?" Tattara wasu daga cikin ledodin hannun nata ta miƙa wa Saba. Jikin Nihal ne ya ɗan yi sanyi, ta ce da Saba, "Na ji abin da ya sami mahaifinki da mahaifiyarki, sai dai ina baki haƙuri ban samu na je miki ba." Jikin Saba ne ita ma ya ɗan yi sanyi, ta ce, "A'a, babu komai, kada ki damu, na fahimce ki." Ta ce, "Ina taya ki jimami na rashi, Allah ya ji kansu." Ta ce, "Amin, na gode." Saba ne ta yi murmushi ta ce, "Yawwa, gaya min, wai kin yi aure abinki ko? Gashi na ga har da ciki ma." Ta ce, Sa wasa, ai wannan ina gaya miki na biyu ma ina da ɗa ɗan shekara 4 in gaya miki." Ta ce, "Don Allah fa, da gaske kike wai?" Ta ce, "A gaskiya ƙawata baki da sauƙi, to Allah dai ya ma rayuwarsu albarka." Ta ce, "Ya to Saba, ya ake ciki? Ki ban labari mana, ya ke in ya kike, ya al'amura, ya kamata ma fa a ce mun zauna mun yi magana ko? Kin ga daga nan sai mu ɗan sha wani abu, sannan ki gaya mun tsawon wannan shekarun abubuwa da suka wakana, ki sanar da ni." Ta ce, "Ke da Allah sai tambaya kan tambaya kike ta mun, wanne zan fara baki amsa ne?" Tafiya suka ci gaba da yi. Gidan Karbanjolo aka nuna, Umar da Zahra ne suka shigo ɗaki. Umar ya ce, "Kina da lafiya ko?" Zahra ta ce, "Eh, ina lafiya yanzu. Ina so zan shiga ne ma in yi wanka." Umar ya ce, "To shikenan, ni ma ina nan, babu inda zan je." Zahra ta ce, "To yayi." Za ta yi ta ajiye jakarta sannan ta shige ban ɗaki. Shiga ban ɗakin ta yi yanayinta babu daɗi. Shi ma Umar zuwa ya zauna bakin gado, yanayinsa gaba ɗaya babu daɗi. Ya ce, "Ya kamata a ce mu kawo ƙarshen wannan abu." Zaira ce a banɗaki ta kasa yin komai. Zuwa ta ta tsaya gaban madubi ta ce, "Me zan yi yanzu? Ya Allah ka taimake ni." Maganganun babanta ne suka sake faɗo mata a rai, inda yake cewa Zahra bata taɓa sa ni jin kunya ba. Haka kuma bata taɓa sa ni na maimaita abu ba, da na faɗa abu take bin umarni na. Haka bata taɓa yi mini ƙarya ba, ko da sau ɗaya ne. Har yanzu ba na jin zan samu ɗa nagari haka da zai yi daidai da irin ɗabi'a na ‘yata Zahra. Ban samu ba ‘yar uwa. Dawowa Zahra ta yi daga tunani sannan ta wanke fuskarta. Umar ne zaune ya yi shiru yana jiran fitowar Zahra. Wayar Zahra ce ta fara ruri, tashi Umar ya je ɗauka. Sannan ya ga Shukura nake kiranta, zuwa ya ƙwanƙwasa ban ɗakin ya ce, "Anti Shukura fa na kiranki a waya." Ta ce to, ya ce, "Kila wani abu ne daga mahaifinki ko?" Sauri ta yi ta fito daga banɗakin, ya miƙa mata wayan, ta ce, "Na gode." Ɗauka ta ce, "Hello Shukura anti." Ta ce, "Hello ‘yata Zahra, ya kike? Ya ina kike ne haka?" Ta ce, "Ni ina aiki, wani abu ya faru ne?" Umar yana nan laɓe yana sauraron Zahra. Shukura ta ce, "Ƙwarai ƙwarai akwai abu mai muhimmanci." Zahra hankalinta ne tashi ta ce, "Me ya faru anti Shukura? Amma dai da fatan mahaifina na lafiya." Ta ce, "A'a ‘yata, ki kwantar da hankalinki, mahaifinki yana nan lafiya ƙalau, gani nan ma ina nan a tare da shi. Kada ki damu, kin ji ko? Ba abin da ya samu babanki." Zahra ta ce, Shukura ta ce, "Ina nan tare da shi, ni ma na zo." Zahra ta ce, "Na sani ai." Shukura cikin mamaki ta ce, "Kin sani kuma ta yaya kenan?" Zahra ta ce, "A'a kawai na canka ne kawai." Ta ce, "Oh, to yayi shikenan. Yanzu Zahra, Akwai magana da nake so fa na faɗa miki mai muhimmanci. Akwai wani yaro da yake so ku haɗu ke da shi, yaron kirki ne, sannan yana da aiki mai kyau, kuma yana da gaskiya da amana. Hankalin Zehra ne ya tashi matuƙa, rarraba ido ta fara. Shukura ta ji shiru ta ce, "Hello Zehra, kina tare da ni kuwa?" A razane Zehra ta ce, "Eh, eh anti, ina nan." Ta ce, "To amma ban ji kin ce komai ba, kuma baki damu ki san wane ne ba." Zehra ta ce, "A'a, ina nufin Umar ne yana nan tsaye jikin ƙofan banɗaki yana mai sauraron Zehra." Zehra ta ce, Ina nufin na ɗan yi mamaki ne kawai." Shukura ta ce, "Zehra ‘'yata, na kula kamar yau baki da ayyuka da yawa, don haka ki zo ne ki same ni a gida, daga nan sai mu yi magana ko? Sannan dama na yi magana da mahaifinki, ya san da zancen ya kuma yadda, don haka ki yi maza ki zo a tattauna hakan da ke kema." Zehra ta ce, "To shikenan anti Shukura, zan zo insha Allahu." Umar da ke laɓe a waje ya ce, "Za ta je kuma? Ina za ta je?" Mamaki ya ce, "Kenan to mahaifinta yana so ya magana da ita? Gaskiya na damu sosai." Zuwa ya kusa da ƙofan ya ɗan ƙwanƙwasa ya ce, "Nasusum, ya kike ne? Na ji ki shiru biki fito ba. Na damu fa. Kin gama waya da anti Shukuran ne? Da fatan dai babu wata matsala." Zehra dai hankalinta gaba ɗaya tashi, daga bisani ta ce masa, "Eh ina lafiya." Ta ce, "Kai, yanzu me zan ce masa ne? Me zan gaya masa?" Daga bisani a hankali Zehra ta fito daga banɗakin, ɗan tare-taren jakanta ta fara yi. Umair ya ce mata, "Ba za ki tafi ko ina ba." Ɗan ɗagowa ta yi ta kalle shi ta ce, "Kamar yaya? Ban gane ba." Ya ce, "Ina nufin ba za ki ba, ban ba ki dama ba." Ta ce, "Amma me yasa to?" Ya ce, "Ina nufin ba za ki sake tafiya ke kaɗai ki je ki samu wani matsalan ba, ni ba zan yarda da hakan ba." Zehra ta ce, "Wai me kake nufi ne?" Ya ce, "Aƙalla ina nufin sai dai in mu tafi a tare, idan ya gan mu tare lokaci guda, sannan na tabbata ba zai ce komai ba, daga bisani sai in masa bayani akan dukkan abubuwan da suke faruwa." Zehra ta ce, "Minti ɗaya da Allah, kaga ni fa har yanzu ban yi magana da mahaifina ba." Mamaki Umar ya ce, "A ba ku yi magana ba kuma?" Ta ce, "Ƙwarai ba mu yi magana ba." Ya ce, "To amma me yasa?" Ta ce, "A lokacin da na shiga gidan sai na tadda shi suna magana shi da Shukura anti, yana mai sanar da ita irin yadda da ya yi mini akan cewa ban taɓa yi masa ƙarya ba, ban taɓa sa sai ya ji kunya ba, sannan yana mai yabo na sosai. To ka faɗa min, a irin wannan yanayin ya za in je in fara taransa da irin wannan maganan cewa na yi aure ba tare da saninsa ba? Gaskiya hakan kamar da wahala." Umair ya ce, "Gaskiya ne, na yi tunani akan hakan ne ma." Ya ce, "Amma ni a lokacin da na ganki wani iri cikin yanayi na tashin hankali kina kuka, abin na ji wani iri." Ta ce, "Eh haka ne, ina baka haƙuri akan hakan. Na so na sanar da kai tun farko." Ya ce, "A ba komai, kada ki damu. A irin wannan yanayin ai na fahimce ki. Ina so ki sani dukkan wa'annan abubuwa za su zo su wuce, za mu fita daga cikin wannan matsaloli gaba ɗaya, kin ji?" Rikota Umar yayi, kallon juna suka tsaya yi kamar yadda suka saba. Saba ne zaune a ofishinta tana kalle-kallen gidaje a jikin mujalla. Ta ce, "Kai, wa'annan sun yi matuƙar kyau, sai dai da ganin su za su yi matuƙar tsada." Surutanta dai take ta yi ita kaɗai. Wannan mutumin ne tsaye a ƙofar shagonta cikin mota yana mai hanganta. Umar da Zehra ne suka fito ta bayan ɗakinsu. Zuwa suka yi suka zauna. Oh, Zehra ta ce, "Yau wedan nan akwai daɗi." Umar ya ce, "Ƙwarai akwai daɗi, haka ne." Ta ce, "Na so a ce da wata iska ta zo, wata guguwa ta bayyana ta zo ta tattara dukkan wani damuwa da ke damun mu ta tafi da shi. Sai dai amma na san hakan ba zai yiwu ba." Ya ce, "Haka ne." Ya ce, "Amma baya ga duk wannan, warware matsalolinmu yana hannunmu ne." Kallonsa ta yi sannan ta gyaɗa kai ta ce, "Haka ne, saboda haka kada ki damu." Ta ce, "Eh, ni ma zan yi ƙoƙari in je in samu mahaifina, zan yi magana da shi ko ma yaya ne." Umair ya ce, "A duk lokacin da kika ji cewa kin shirya, tare ya kamata mu tafi, babu buƙatun ci gaba da ɓata lokaci." Gyaɗa masa kai ta yi alaman eh haka ne. Nihad da Aisha ne suka zo suka same su a wajen. Suka ce, "Barkan ku dai." Umar ne ya ɗan juya ya kalle su ya ce, "A daga ina kuka fito ku kuma?" Ta ce, "Daga asibiti, mun je mu follow up ne." Hankalin Zahra ne ya ɗan tashi ta ce, "Amma dai da fatan komai lafiya 'yar uwa Aisha?" Aisha ta ce, "Ƙwarai komai lafiya, babu wani matsala." Wayan Umar aka kira, ya ce, "Ku gafarcen, bari in ɗaga wannan wayar." Tashi yayi ya bar wajen su. Aisha ta ce da Nihad, "Mu zauna mana." Ya ce, "Eh, mu zauna." Waje suka samu suka zauna.
Wayannan mutane da ke ƙofan Mehitab ne suna tsaye suna kallon Saba. Ɗayan ya ce, "Mai gida, wannan yarinyar fa mahaukaciya ce, kaga ita kaɗai farawa take ta yi." Ɗayan ya ce, "Anya mai gida, wannan yarinyar ma tana da hankali kuwa?" Ogan ya ce, "Kai, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kai, ku sani fa mu ba wannan duk ya kawo mu ba. Abin da ya kawo mu shine batu ne akan kuɗi, batu ne na kuɗi, da fatan kun fahimce ni." Murmushi ɗayan ya yi masa sannan ya girgiza kai alaman eh, na fahimta mai gida. Saba ce ta hango su tsaye, mamaki take, ta ce, "Tabbas wayannan akwai wani abu da suke shiryawa, amma zai fi kyau in fara tambayar Mehitab meye matsalanta da wa'annan mutane." Ƙoƙarin kiran wayan Mehitab ta fara, sai ta ji wayan baya shiga. Kira take ta yi amma wayan baya shiga. Sauke wayan ta yi, jiya ta sai ta ga babu motar nasu, sun riga da sun tafi. Ta ce, "Ya dai fi muku, idan na ce zan yi aiki da hannuna ba abu mai kyau zan yi muku ba." Likitan Aisha ne ke waya da Umar, gaisa suka yi sannan ya sanar da shi cewa Aisha ta zo wajensa. Umar ya ce, "Aisha ta zo wajenka ko?" Ya ce, "Eh ƙwarai ta zo wajena, da fatan dai babu wani damuwa. Ina fatan akan hakan ne ma ya sa ka kira ni." Ya ce, "Ya to yanayin nata yake?" Likita ya ce, "Eh to yanayin nata, bari zan tura maka saƙo na email da dukkanin bayananta za ka gani, amma ina mai shaida maka cewa ‘yar uwarka Aisha a yanzu tana lafiya, babu wani cuta da yake damunta." Umar daɗi ya ji matuƙa sosai, ya ce, "To yallaɓai likita, ina mai jiran ka ka turo mini, ina jira, ina jira." Yana cikin magana a waya Zahra ce ta buɗe ƙofa ta shigo hankali tashe. Umar da ya ga yanayinta sai ya ce da likita, "Ka tabbatar min Aisha ta warke gaba ɗaya tana lafiya ko?" Zehra ce ta saki wani murmushi, shi ma Umar murmushin ya yi mata. Sauke wayan Umar ya yi, Zahra ta ce, "Allah mun gode maka, na ji daɗi sosai." Umar ya ce, "Kin ji yadda muka yi da likita ko? Aisha ta warke gaba ɗaya, babu wani sauran cuta a tare da ita." Zahra ta ce, "Kai Ubangiji mun gode maka, bai bar mu haka ba, ya karɓa dukkanin addu'o'i da muka yi." Matsa Umar ya yi kusa da Zehra ya riƙe ta ya ce, "Hakika kin ba da babban gudumawa a rayuwar 'yar uwata Aisha. Aisha ta samu lafiya ne ma duk ta sanadinki." Jikin Zahra ne sanyi ta ce, "A'a, ni ban yi komai ba." Umar ya ce, "Sadaukarwar da kika yi wa 'yar uwata Aisha ba zan taɓa mantawa ba har abada, asla har abada." Zahra ta ce, "Aisha tana da matuƙar muhimmanci a wajena, tana daraja sosai a gona nima. Sai dai amma ba Aisha kaɗai ba, ka sani duk wanda na gani a irin wannan hali tabbas zan iya yin irin abin da na yi mata." Umar riƙo ta ya sake ya ce, "Na sani, wannan dalilin ya sa ke ɗin kika kasance ke ce. Aisha kuma ba za ta taɓa sanin wannan abu ba, ina so ya kasance sirrinmu ne a tsakaninmu." Zahra ta ce, "Haka ne, wannan ai sirrinmu ne." Kallon juna suka tsayaye. Daga bisani Umar ya fara matsowa da fuskansa kusa da na Zahra yana mai so ya sumbace ta. Hankalin Zahra ne ya tashi matuƙa, ta fara ɗan rarraba ido. Daga bisani ta tare numfashin shi ta ce, "Yauwa, ba ka ce za ka sha shayi ba? Ka ce za ka sha shayi ko?" Murmushi Umar ya yi mata sannan ta samu ta ɗan kubce, sannan ta ɗan ji kunya ta ɗan sosa bayan kunnenta sannan ta fice ta bar sa tsaye a ɗakin karatu. Murmushi yake ta yi shi kaɗai. Saba ce a shagonta ita kaɗai tana zaune tana ta dube-duben list na mutane da Mehitab ke bi bashi da waɗanda suke binta. Ta ce, "Kai, dubo annan yawan lambobi da Allah." Tana surute-surutenta dai waɗannan mutane suka shigo mata. Kallon shi tai ta ce, "Kai?" Ya ce, "Barkanki dai." Ta ce, "Yau ma ka zo da sassafen ne domin ka damu rayuwata ko?" Ya ce, "A'a, ba hakan ya kawo ni ba ne. Ina nufin na zo neman bashi na ne." Ta ce, "Bashinka? Wane irin bashinka kuma?" Ya ce, "Bashi na da Mehitab ta karɓa mana. Don haka ki gaya min menene alaƙar ki da Mehitab?" Zuciyarsa ba ne ya ɗan sinke. Ta ce, "A'a, ni itan fa ƙawata ce kaɗai." Ya ce, "Amma ai ta bar miki shagon." Ta ce, "Eh ƙwarai." Ya ce, "To kin ga kenan sai tsarin ya koma a kanki ko ba haka ba?" Ta ce, "Wai ma tukunna, wai nawa ne bashin naka? Me kake magana a kai ne?" Ya ce mata lera 100,000 ne. Ta ce, "Me? 100,000?" Ya ce, "Ƙwarai, 100,000." Ta ce, "To ni tunda nake a rayuwa na ma ban taɓa ganin kuɗi irin haka a haɗe waje ɗaya ba." Ya ce, "To shikenan ai. Sai ki kira Mehitab ɗin ai. Sai ki ansa a wajenta, ba sai ki ban abuna ba? Shikenan ai. Kina da dama ɗaya. Bari ki ji, lokacin ki kaɗan ne. Na baki daga nan zuwa gobe da rana, ko ki kawo min Mehitab ko kuma ki bani kuɗi na. Matuƙar baki karɓi kuɗi na a gunta kin bata ba, to ki sani wannan zancen zai sauya. Matuƙar za ki ci gaba da zama akan wannan kujera, dole kuɗi na za su dawo. Na dai gaya miki zuwa gobe, zuwa gobe. Kuma ki sani cewa nan da zuwa gobe Idan kuɗina ba su kasance a cikin asusuna ba, tabbas wannan magana za ta sauya, za ta koma wani abun daban. Saba dai gaba ɗaya ta tsorata duk da ƙarfin hali da jajircewa irin nata. Yana gama magana juya yayi ya tafi. Ƙoƙarin kiran wayan Mehitab take ta yi, amma wayan Mehitab baya shiga. Takaici ne ya biya ishe Saba. Surutai ta ke ta yi, ta ce yanzu ita don Allah ta rasa wanda za ta ci bashi sai na irin wa'annan banzayen mutane. Da karɓan bashi a gun irin wa'annan mutane marasa mutunci, ai gwara ta zauna da kuma wani irin talauci ne. Ta ce yanzu dai kuma yaya dai dole in nemi kuɗin nan in tattara in basu. Ta ce to amma yanzu ta yaya zan iya haɗa wannan kuɗaɗen nan da gobe? Ta ce oh wayyo Allah na. Gadon Istanbul da daddare. Umar da Zahra, Aisha, Nihat a ta bayan ɗakin su Zahra suna zaune cin abinci suke, suna mai hiransu mai ban nishaɗi. Aisha ta ce kai, wannan abun akwai daɗi, Mat ko yana son irin wannan abinci. Yau ni kan yaya Mat yake ne, kwana biyu shiru ba labarinsa. Umar ya ce yana nan lafiya, ɗazu da safen nan na yi magana da shi, kuma daga jin yanayin muryansa ya nuna cewa yana cikin ƙoshin lafiya, babu wata damuwa. Hira suke ta yi gwanin ban sha'awa. Daga bisani Aisha ta ce yaya, ina jin farin ciki idan na gan ku a irin wannan yanayi, tabbas kun dace da juna. Dan juya Zahra ta yi ta kalla Umar, murmushi ya yi mata. Zahra ta juyo ta kalla Aisha ta ce kina nufin mu? Aisha ta ce ƙwarai ku a kowane lokaci kuna kyau da juna, kuna kuma sake dacewa da juna, kuna nan tamkar tuffa ne da aka raba shi gida biyu, ɓari da ɓari kuke. Zahra ɗan kunya ta ji irin kallon da Umar yake mata yana mai yi mata murmushi. Nihat da ya yi shiru yana kallon sa kawai. Aisha ta ce musamman kai yaya, abin ya fi maka kyau sosai. Daɗi Aisha take ji, farin ciki ne a bayyana akan fuskanta. Ta ce Zahra, kin canja min ɗan uwana, ya dawo wani mutum na daban saboda irin so da yake wa matarsa. Ina nufin wannan abu duk ya samu ne saboda ke. Ban yi tsammanin yayana zai kasance irin haka ba kafin nan, amma yanzu ya dawo cikin rayuwa, yana farin ciki kamar kowa. Ina jin daɗin hakan, ya dawo cikakken mutum tsayayye, sannan miji na ƙwarai ga matarsa. Umar dai sai murmushi yake kasancewan ‘yar uwarsa na yabansa a gaban Zahra. Nihat ya ce Aisha ta cika mafarkinta, ko kun san haka? Aisha dai tana ta murmushi. Umar ya ce da Nihat kamar yaya, ban gane ba. Aisha ta ce a koda yaushe ina fatan yayana ya samu macen da zai so, macen da za ta sauya masa rayuwa. Kamar da yadda nake tare da mutumin da nake so. Jiya ta ɗan kalle ne ta ce mu zauna tare, mu fita tare, mu yi hira tare, mu yi komai tare. Don haka ni ma a yanzu Zahra ta tabbatar min da mafarki na, ina godiya matuƙa sosai. Murmushi Umar yayi wa Zahra, sannan ya ce Aisha, ke ma kin sa nawa mafarkin ya zamo gaske ai, ko biki san hakan ba. Hira suke ta yi cikin ban nishaɗi. Daga bisani ɗan sanyi suka fara ji. Aisha ne ta ciro musu wani mayafi haka suka rufu. Nihat da Aisha suka rufa, Zahra da Umar ma suka rufa. Saba ce zaune a shago da daddare, kiran waya ta yi. Ta ce ɗan uwa, ka ɗauki bashi a nan wajen mu ko? Ka ce kuma za ka dawo da shi, amma mun ji ka shiru. Ta ce amma kuma gashi nan ai a rubuce, ga sunanka a rubuce a nan, ka biya kuma ka ce? To shikenan ɗan uwa, ba komai, zan kira ka daga baya. Wata mata ce ta shigo mata, ta ce ni matar Hamdi ce, na zo ne na yi magana da ke. Saba ta ce bismillah ki zauna, babu komai, na kira ki ne a madadin Mehtab saboda akwai bashi a nan da ake bin ku ba ku biya ba ko? Ta ce a'a ‘yar uwa, na biya fa. Saba ta ce kai, kowa dai abu iri ɗaya dai yake ta gaya min. Ranta ne dai ya ɗan ɓaci haka. Ta ce ‘yar uwa, kin ɗauki bashi a nan, amma ta yaya kuma za ki ce ba za ku iya biya ba? Me kuke nufi da hakan na cewa ba za ku iya biya ba? Mu ma nan wasu na bin mu bashin, zuwa suke su tsaya mana bakin ƙofa domin karɓan bashin su. Ya kamata a ce ku ma kun biya naku domin mu samu mu biya wayanda mutane ke bin mu. Matan ce ta fara kuka. Saba abin mamaki ba ta ce ‘yar uwa, me na faɗa mara kyau a nan kuma wannan kukan na menene kenan? Ta ce a'a, ‘ya'yanmu ne ba su da lafiya. Muka ranci kuɗin a gurin Mehtab domin yi musu magani, sannan da sharaɗin za mu yi aiki tuƙuru domin mu biya ta wannan kuɗin. Muna aiki babu dare babu rana, mijina aiki yake mabambantan ayyuka babu dare babu rana.
Ni ma haka ina aiki a gidajen mutane, aikin goge-goge, duk don mu samu mu biya wannan kuɗi. Amma duk da haka kullum Mehtab sai su ce sai mun biya kuɗin ruwa, ko da yaushe sai ta ce sai mun biya, sai mun biya. Kullum haka, kullum haka. To yanzu mu dai mun gaji, babu wani biya da za mu sake iya yi. Babu wani biya da za mu sake yi. Mamaki Saba ta ce, kun biya kuma? Ta ce wallahi mun biya, mun biya, amma kullum sai ta ce mana mu biya kuɗin ruwa, mu biya kuɗin ruwa. Wani irin kuɗin ruwa ne wannan da ya ƙi ƙarewa? Na kasa fahimta. Saba ta ce kuɗin ruwa kuma? Wani irin kuɗin ruwa kuma? Matan ta ce to a gaskiya mu dai yanzu ƙarfinmu ya ƙare, ba za mu iya ba. Ta yi kawai duk abin da za ta mana, ba za mu iya ba. Ba ma samun ci, ba ma samun sha. Ta ce ‘yar uwa, amma ai Mehtab ce ta baku bashin, wani irin kuɗin ruwa kuma? Matan kuka dai ta ci gaba da yi. Saba ta ce to shikenan, kin ga ba komai, kina iya tafiya, kin ji? Ba komai, yanzu ba bashi tsakanin mu, kin ga zan ma goge. Ta ce ta yaya babu? Kullum ba haka suke ce mana za mu biya, za mu biya. Ta ce kin ga ni na ma goge. Ta ce eh, na goge. Ta ce na gode, na gode, Allah ya miki albarka, Allah ya baki abin da yake nema, Allah ya tsare ki daga dukkan wani sharri. Miƙewa matan ta yi ta tafi. Kiran wayan Mehtab Saba take ta yi, amma wayan har yanzu baya wucewa. Ta ce wo Mehtab, wata iriyar mutum ce ke, kai kai. Baya ga haka, duba irin wa'annan abubuwa da kika yi wa bayan Allah nan, basu ji ba basu gani ba. Duba ga wannan mutanen kuma da yanzu kika janyo suka zo suna ta damuna. Ɗan ƙara Saba ta ji, sai kuma haushin karnuka da ke ta tashi. Tashi ta je ta ɗan leƙa, sannan ta kulle ƙofan da mukulli. Ta ce amma wani ma ya shirya domin ya shigo min ne? Ai ba zai iya samun hanya ba. Ta ce amma idan ya shiga ma ba komai, ina iya fasa masa kansa. Ta ce to amma me zai faru kuma idan ya shigo ba tare da na ji shigan nasa ba fa? Ta ce kai, bari dai. Zuwa ta buɗe durowa, ta ɗauko igiya ta ɗaura a jikin bakin ƙofan, ta ja shi har zuwa ɗaki kan gadon da take kwance, sannan ta ɗaure da jikin hannunta, ta kuma ɗauki kulkinta. Ta ce duk wanda ya buɗe ƙofan tabbas zan ji, daga nan ko wannan kulkin na zai yi aiki a kansa. Umar da Zera suna zaune a wannan wajen rufe da wannan mayafi. Aisha ce ta ɗan fara hamma, ɗan dariya ta ce ku yi haƙuri, wala bacci ne ya fara damuna. Niyya ce to ko za mu tafi mu je mu kwanta ne? Ta ce to shikenan, ya kamata ka mu je ko? Miƙewa suka yi za su tafi. Miƙewa za su tafi, Zahra ta ce to shikenan, za ku wuce ko? Ce to yayi kyau. Aisha ta ce to yayi kyau, mun gode mu ma. Zahra ta ce mu ma muna godiya. Jiya ta ɗan kalla Umar, jikinta ne Zaira ya ɗan yi sanyi. Aisha ta ce kar ku damu fa. Umar ne ya ɗan miƙe kamar yana da niyyar raka su. Aisha ta ce a yayi, ku yi zaman ku, ku yi zaman ku, ai ku kuna da sauran lokaci, yayi kaka damu. Umar ya koma ya zauna, ya ce mata to shikenan, sai da safe ‘yar uwata. Ita ma ta ce mishi sai da safe. Niyat ya ce musu sai da safen ku. Sallama suka yi, sannan suka tafi suka bar Umar da Zaira a wajen. Suna tafiya Zahra ta fara ƙoƙarin janye jikinta daga cikin wannan mayafin. Sauri Umar ya tare ta, ya riƙe hannunta, sannan ya danne mayafin, baya so ta fice. Ya ce a'a, bari, kada ki cire. Kina jin wani ƙara? Ta ce wani irin ƙara? Ya ce kalli ki ga, ki saurara. Ta ce a wancan lokacin ka tambaye ni irin wannan tambaya, amma kuma a wancan karan a cikin dokan daji, sannan da daddare, sannan daga bisani sai kuma na ga mai kaɗa goge ya bayyana, amma a nan kuma fa me ka shirya? Na san dai abin da ya faru a can ba zai taɓa faruwa a nan ba. Umar ya ce eh, haka ne, amma a nan ai muna da kendir, gashi kuma dare ne, gashi kuma ni na san me nake ji a kanki. Sai sake mammatsa yake kusa da Zahra. Zahra jikinta ne ya ɗan yi sanyi. Daga bisani Zahra ta ce ina jin wani baƙon yanayi. Umar ya ce baƙon yanayi kuma kamar yaya? Ta ce sau tari muna tsira wa mutuwa. Ya ce ƙwarai haka ne, na lokuta da yawa ma kuwa. Ya ce amma kuma duk da haka a koda yaushe muna tsira, kuma ga mu nan muna raye har yanzu. Ubangiji na nufin wani abu, don haka duk abin da zai faru dole za mu kasance a tare. Kogin Istanbul aka nuna. Zahra da Umar ne zaune bakin ruwa. Ya ce gaskiya wannan wajen ya min kyau, na ji daɗin zuwan nan. Ta ce haka ne, sai dai amma ni na saba zuwa wajen nan ni kaɗai. Ina nufin tun ma kafin na haɗu da kai. Ina matuƙar son wannan wajen, ina son hakan, sai dai amma bai kai irin son da nake yi masa a irin wannan lokaci ba. Daɗi Umar ya ji, ya mata murmushi, ɗan juya ta kalle shi. Ta ce ah, duba ka ga waɗannan amaran. Sauri Umar ya juya ya kalle su. Wasu amarya da ango ne tsaye bakin ruwa suna ta ɗaukan foto. Sun gama ɗaukan foto suna tafiya, angon bai kula ba sai ɗan taka mata rigar nata, sai wannan abin adon kan nata ya faɗi.
Ɗan haushi ta ji ta fara surutu ta ce, me haka yanzu kai da Allah baka gani ne? Zehra dai ta hango su kamar suna cece kuce, ta ce, na kula amaryar na ranta ya ɓaci, tana buƙatar wani taimako, bari da je in taimake ta. Har za ta tafi sai kuma ta ɗaga ta kalli Umar ta ce, in je? Dan murmushe mata ya ce, ki je. Tawowa gurin ta Zera ta yi, amaryan ta ce, yauwa dama ina so in kira ki da Allah ko za ki taimaka min? Zera ta ce, eh zan taimaka miki. Mijin ne ya kalle Zera ya ce, wayyo gwara da kuka kasance a nan, idan ba haka ba da ranar auren namu ma sai mun yi faɗa. Umar ne ya ƙaraso wajen shi ma. Angon ya ce, na taka mata ne ba tare da na sani ba. Zera ne ta gyara mata. Mijin ne ya ɗan kalli Umar ya ce, yawa yallaɓai da Allah in tambaye kamar kuna da aure ne? Umar da Zera ne suka juya suka kalli juna. Umar ya ce, eh muna da aure. Ya ce, yauwa ta da Allah na ji masu magana suna cewa wai aure na kashe soyayya ko? Matan ne ta kalle shi, amarya ne ta kalle shi ta ce, Otku yanzu ne ya kamata ka yi irin tambayar nan? Haba dan Allah me kake yi haka ne? Ya ce mata, haba ke kuwa, na ga su tsaffin ma'aurata ne. Wa yake so to na je da mai irin tambayar nan idan ba su un ba? Ta ce, to idan kenan yana kashewan, ka gaya min me za ka yi kenan, fasa auren za ka yi ka gudu a yau ranar auren namu, ko me kake so ka ce min? Ya ce, a'a ba ni haka nake nufi ba, amma dai akalla dai zan san halin da ake ciki kuma zan san wani irin mataki ne kuma iya ina zai kai mu, shi yasa na tambaya. Umar da ya murmushi yake taya wa'annan ma'aurata. Zahra ta gama ta ce an gama. Mijin ne ya kalli Umar ya ce, amma ku duk da jimawanku ma'aurata amma hakan bai kashe soyayyar da ke tsakaninku ba gaskiya. Murmushi Umar ya yi mata. Amarya ce ta juya ta kalli Zahra ta ce, na gode fa matuƙa da taimakon da kika mun. Umar ya ce, ba komai, ku yi farin ciki, sai an jima. Har sun juya za su tafi, angon ya ce, amma ko za mu ɗauki foto saboda tarihi ko? Umar ya ce, eh to shikenan. Amarya ta ce, eh dan Allah ku zo mu ɗau hoto tare. Ya ce, to shikenan. Jeruwa suka yi. Angon ya ce, Ahmed taho mu ɗauki foto ko? Ana ɗaukan foto ana kallon mai ɗaukar foto wato cameraman, amma su masoyan Umar da Zahra ba mai foton suke gani ba, junansu suka tsaya suke kallo. An gama ɗaukan foto, angon ya ce da Umar, na gode sosai. Amaryar ma ta ce, na gode matuƙa. Sallama suka yi musu sannan suka tafi. Wayar Zera aka kira, Anti Shukura ne ke kiranta. Kin ɗauka Zera ta yi, Umar ya ce, ba za ki ɗaga ba? Ta ce, a bari zan kira daga baya. Ya ce, to in kuma kiran mai muhimmanci ne ba biki sani ba ai. Ta ce, ba komai dai, ko yaya dai zan kira ta daga baya kawai. Ya ce, to shikenan ba komai. Shukura anti ne zaune da Jamil ɗan Mehmet. Tana ta kiran Zahra, Zera ba ta ɗagawa. Shukura ta ce ba ta ji ba, ƙila wayan ko yana silent, amma babu komai. Jamil ya ce, to ta haka amma anti shi gaba ɗaya ƙosa yana so ya haɗu da ita. Ya ce, amma to anti babu wani hanya ne, a misali ba zai na tafi wajen aikin nata ba ne na haɗu da ita? Shukura ta ce, eh ƙwarai za ka iya zuwa, kaga daga nan ma za ka samu ganinta sannan za ku tattauna. Sannan ka tabbatar idan ka ganta ka fara sanar da ita cewa mahaifinta ya baka dama ka zo ka ganta, domin na san halin kyakkyawan 'yata ba za ta taɓa sauraron mutum ba tare da izinin babanta ba. Hannun Shukura Jamil ya sumbata ya ce, na gode sosai anti Shukura, kar ki damu insha Allahu wannan magana za a gama ta. Ta ce, na san ka ɗana, bani da kokonto a kanka, ni dai fata na ku bin nan ku kasance a tare na tsawon rayuwanku, ku yi rayuwan farin ciki, ku samu ahalinku kuma ku yi rayuwa na farin ciki. Saba ce tare da wasu dattawan tsaffi guda biyu ta miƙa musu mukullin gida ta ce, ku yi farin ciki. Ta ce, ‘yata Allah ya miki albarka, muna godiya sosai. Saba ta ce, a'a kada ki damu anti, ai yi wa kai ne. Mijin matan ne ya ciro wasu 'yan kuɗaɗe ya miƙa Saba ya ce, ‘yata iya abin da nake da shi kenan, amma sauran ki biyo mu bashi. Saba ta ce, a'a babu buƙatan hakan, ka maida wannan kuɗaɗe cikin aljihunka, ka ji ko? Ya ce, amma ‘yata ai ba za mu yi haka da ke ba, hakki ne ya kamata ki karɓa. Ta ce, a'a ka bari, ina buƙatan addu'an ku ne kawai a yanzu, ku yi min addu'a ma ya wadatar.
Ta ce, ya ce, ‘'yata, insha Allah addu'ar mu yana a tare da ke, amma ki taimaka ki karɓi wannan in kin ji dan Allah. Ta ce, to shikenan, yanzu na ji. Kasancewar sabon gida kuka koma, zan so ku siya abubuwan da babu shi a ciki, sannan daga bisani ku samu rana guda ku shirya min shayi mai daɗi, sai ku gayyace ni, zan zo sai mu sha tare, kun ji ko? Matar ta ce, babu komai ‘'yata, a koda yaushe muna maraba da ke, ba shayi ba ko abinci ne kike buƙata za mu shirya miki, sannan ki zo ki ci a duk lokacin da kike so, kin ji ko? Mijin ya ce, ai kuwa abincin matata akwai matuƙar daɗi, ta iya girki sosai, don haka duk lokacin da kika shirya ki zo za mu girka mu baki ki ci. Saba ta ce, to shikenan. Addu'an alkhairi suka dinga yi wa Saba. Murmushi ta yi ta ce amin, tana mai jin daɗi, sannan ta juya ta tafi ta ƙyale su a wajen. Wayanta ne ya fara ruri, ta ce, kai, waye kuma yake kira na irin lokacin nan? Ciro wayanta ya aljihu ta ce, oh, ashe ma dai alam ne da na saka. Sannan ta hau kekenta tana ta surutanta tana tafiya. Kiram ne ke tafiya a cikin motarsa, wayarsa aka kira, ɗauka ya ce, sarauniya ta, oh, kin zo? To ba komai, ki ɗan bani mintuna kaɗan. Zan kasance a wajen yanzu. A bara raina, ke ma kin san fa ayyuka ne suka yi min yawa. Haba, kar ki damu mana, jiran fa kaɗan zaki. Kar ki damu. Ɗan juyawa ya sai ga wani datti a jikin kujerar motarsa. Tishu ya ɗauka ya fara gogewa, yana ta gogewa ba tare da ya kula da tuƙin nasa ba, a yayin da Saba ku gata da kekenta ta nufo motar gaba da gaba. Tuƙi kawai yake, ihu Saba ta fara, kai, ka kalla gaban ka mana, ka kula mana. Karen bai kula ba, ƙarshe sai banke Saba ya yi da gefen mota, da gefen madubin motarsa. Faɗuwa ta yi ƙasa, ihu ta fara yi, na ɗauki ai lambar motar taka, na ɗauki lambar motarka, za ka gani. Ɗan tashi ta miƙe, ta ƙarewa motar kallo, ta ce, kai, wannan ai kamar ɗan iskan nan ma da ya taɓa watsa min ruwa. Allah ya ƙi ka mu sake haɗuwa, tabbas sai na ɗau mataki a kanka, sai na yi maganinka, sai na yi maganinka, mara mutunci kawai. Wai ma tukunna bibiya ta ma kake ko, bibiya ta ma kake ko? Tana ta mammatsa kafanta saboda ta ji ciwo, ɗaukan kekenta ta yi ta tafi. Umar da Zera ne ke tafiya, kallon juna suka tsaya suka ɗanyi. Daga bisani ya miƙa mata hannu kamar ba za ta miƙo nata hannun ba, sannan ta miƙa hannun nata tana mai kallonsa. Tafiya suke suna kallon juna. Saba ce rai ɓace ta bankaɗo shagon ta ta shigo riƙe da kekenta a hannu tana turawa. Masifa ta fara ta ce, wallahi yau dai ba zan sake lamuntar iskanci daga gurin kowane irin mutum ba. Ya ishe ni haka. Allah kar ka sake nuna min fuskan wannan mara mutuncin ɗan iskan mutumin. Ɗaukan takarda ta ce, yauwa, bari ma na ajiye lambar motar taka a nan. Wallahi haɗuwar mu ba zai yi maka kyau ba. In dai muka sake haɗuwa abun ba zai yi maka kyau ba. Sai masifa Saba take ta yi ita kaɗai. Tana cikin surutantan nan ne kawai sai ga wannan mutumin da yake bin Mehitab kuɗi. Shigowa ya ce, yauwa Mehitab, ko kuɗi na, bana son ɓata lokaci. Ta ce, kaga, na gaya maka, ni wajen nan ba wajena ba ne, ni ma barin wajen zan yi, bani da wani alaƙa da Mehitab, so nawa zan maka bayani ne? Ita ka ba bashi ba ni ba. Nan da 'yan lokaci kaɗan ni tafiya zan yi, ba zai wuce sati ba zan wuce. Idan Mehitab ta dawo dukkan wani matsalan ka sai ka gama da ita. Alama ya yi wa gayansa akan su rufe ƙofa, rufe ƙofan shagon suka yi. Ta ce, wai me kuke yi haka ne? Kuna son neman ta da zaune tsaye ko? Tsawa mata ya ce, rufe min bakinki, ina tambayan ki a karo na ƙarshe, ina buƙatan kuɗi na. Ta ce, kuɗi, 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 kana ta maganan kuɗi, shin wai ni ka bani kuɗi da yanzu zaka buƙace shi a wajena? Da Allah ka kwashe wa'annan marasa hankalin mutanen naka, ku bar nan, ku bar nan na ce, ku fice min da gani. Ya ce, na kula ke biki fahimce ni ba ko biki san ni ba ko? Ya ce, kai, ku bincika min ko ina. Birgita guraren suka fara. Ta ce, wai me kuke haka ne? Kada ka karya wannan abin, ka bari mana. Juya ta ya gare shi ta ce, ka gaya musu su daina abin nan da suke yi, ka musu magana su bari, su bar nan, ka sani ni fa bani da wani kuɗi kuma ni ban ci bashin ka ba. Zan kira muku 'yan sanda idan ba ku bar nan ba fa. Inda take kwana ɗayan ya shiga. Daddanna waya ta fara domin kiran 'yan sanda, sai ta ga an ya shiga mata ɗakin kwana. Sauri ta bi bayansa ta ce, me kake haka ne? Baka da hankali ne? Ka bari da Allah. Zuwa ya buɗe durowa wardrobe nata yana jajja abubuwan ciki. Ta ce, wannan fa kayayyaki na ne, ya kake haka? Ka daina da Allah. Jiya ta kalli ogan ta ce, kai ma magana ya bari, ya bar nan. Juya ya ture ta ya ce, sake ni da Allah.
Rirriƙe shi take tana ta, ka bari dan Allah, ka daina irin wannan abin, kaga ku bar nan, ba na so ku daina irin wannan abin da kuke yi. Ya bari. Ta ce na gaji da abin kunnan ba. Ya ce ke wai to gaya min, babu Metab, babu kuɗi na, wai yake so in yi ne? Ta ce to naji, naji, yanzu ka ce ya bar min cikin ɗaki na, ya bar min ɗaki na tukunna. Ya ce da yaron nashi Mehmet, bari, ina ga akwai wani abu da yaron nan take koya ba ta so magani. Ta ce ni ba na ɓoye komai, ni dai kawai abin da nake so da ku shine ku bar nan ku tafi. Ya ce ki sani cewa dai baya bin umarnin kowa sai nawa ko, to don haka ina jin ki yanzu, yi min bayani. Ta ce maganan guda ɗaya ne, ni ban san inda Mehtab take ba. Ya ce hallau hallau dai abu ɗaya zaki dinga gaya min, baki san inda Mehtab take ba kike ce min. Ya ce ke na kula ba kina so ma ki raina min hankali ne. Ba batun raina maka hankali ba ne, na kasa samun ta, ni kaina neman ta nake yi, neman ta nake yi. Ta cuce mutane da yawa, ta karɓa kuɗaɗen su bata ba su kuma gidaje ba. Ni na haushin ta nake ji, me yasa ka kasa fahimta ne? Me zan yi ka fahimce ni ne? Haba dan Allah. Fitowa shago suka yi a yayin da ɗayan yana cike yana ta binciken kayanta. Jim kaɗan ya fito da wannan jan purse nata da ke ɗauke da kuɗi, ya ce mai gida ga wannan an samu a can. Ya ce oh ashe haka ne ma. Karɓa ya ce mai gida na lissafa dubu lera 40,000 ne, 45,000 ne. Ya ce kana da basira a wannan ƙanƙanin lokacin haka irga kuɗi masu yawa haka. To ki ji wannan dai ko ba komai yayi rabin kuɗi na, don haka ina bin ki bashin sauran, ki san yanda zaki kyaɗo min. Tsorata ta ce kai ba ni wannan kuɗi na ne wannan fa, kawo. Kokuwa ta fara da su, jan da suka yi suka tura ta gefe, karɓe wayanta suka yi, suna ta kokuwa suna ta kokuwa dai haka har suka fice suka bar shagon. Bin su ta riƙa yi tana ihu, ku bani kuɗi na ne, ku bani kuɗi na, ku bani kuɗi na. Yace bari kuma ki ji in gaya miki, ina mai jiran ki, ki kawo min sauran kuɗi na. Ta ce wannan haƙƙi na ne, aiki ne tukuru na same su, ku bani kuɗi na, ku bani. Zuwa suka yi suka shige mota, zuwa Saba ta yi da sauri ta kama jikin ogan nasu tana dan Allah ka bani kuɗi na, wannan kuɗi na ne. Tura ta gefe ya ce ki sani cewa kuma zan zo in karɓi ragowan, ba wai na tafi bane ba. Jan motan suka yi suka fara tafiya, gudu take tana bin su, wayyo kuɗi na, wallahi kuɗi na ne, dan Allah ku bani kuɗi na, ku bani kuɗi na. Saba gudu take tsakaninta da Allah tana bin wannan motan har ƙarshe ta gaji ta ƙyale su, ta tsaya tana ta haki tana wayyo kuɗi na, kuɗi na. Umar da Zahra ne suka dawo gida, sauka suka yi daga mota suna ɗan tattaki. Umar ya ce a na manta wayata a mota, bari na je na ɗauko. Koma Umar ya mota domin ya ɗauko wayarsa. Jamil ne ya shigo gidan Karban Jolo, zuwa ya samu Zahra tana tsaye inda Umar ya ce bari zai je ya kawo wayarsa a mota yana zuwa. Tsayaye a gaban ta riƙe da fulawarsa a hannu ya ce ‘yar uwa Zera ce? Ta ce ƙwarai ni ce, waye kai? Miƙa mata hannu yayi domin su gaisa. Kin ba da hannu ta yi, tana ɗan mai kallon mamaki. Ya ce mata ni ne Jamil. Ta ce Jamil, amma kuma ban gane ka ba ne. Ya ce ah ki haƙuri fa, ganin ki a gabana ya sa ban fara sanar da ke ni waye ba. Na ganki ne a can unguwarmu, ni ne wanda Shukura anti ta yi miki magana a kai. Zuciyar Zera ne ya tsinke sosai, rarraba ido ta fara, sannan ta fara duba ko Umar yana tahowa, saboda ta san matuƙar Umar ya same shi a wannan waje ba ƙaramin yaƙi za a yi ba. Umar ne ya ɗauko wayan shi ya fito kenan daga cikin mota, ɗaga kan da zai yi sai ya ganta tsaye da wani, take yanayinsa ya sauya, ransa ya ɓaci. A daidai wannan yanayi kashi na 184 ya ƙare, sai kuma Allah ya sake haɗa mu a kashi na 185 insha Allahu. Kada a manta da bibiyar mu a wannan tashoshi namu guda biyu na Atuwa TV da kuma Amatullah TV. A danna mana subscribe, a danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Taku har kullum mai muku fatan.